Abin da ake kira gululi a taƙaice, gululi shine ɗaukan haƙƙin da ba naka ba ka ɓoye, ko da fil asli kana da haƙƙi a ciki, kafin a raba ka ɗauki wani abin ka ɓoye, wannan gululi ne, za ka zo da shi ranar tashin kiyama. Malam yake cewa bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah a bayyana da fili, a shahada kuma wal ghaib, wato da a gaban mutane da kuma lokacin da ma da baka gaban mutane. Ka kiyaye Allah kiyayewa wanda ya san cewa Allah ta'ala yana jinsa, yana ganinsa. Mu nemi tsarin Allah wato daga wato ƙasƙanci da nadama da wulaƙanci ranar tashin kiyama. Daga cikin abubuwan da ke sanya mutum ya samu ƙasƙanci, ya haɗu da ƙasƙanci da nadama da wulaƙanci ranar kiyama, akwai algulul. Menene algulul? Ma yake ce shine ɗaukan dukiyar mutane da haƙoƙin mutane ba tare da haƙƙi ba, ba tare kuma da abin da yake wajabta hakan ba. Allah ta'ala yana cewa duk wanda ya ɗauki wani abu ya ɓoye ba nasa ba, zai zo da shi ranar tashin kiyama. Duk wanda ya yi gululi, dukiyar mutane ba tare da haƙƙinta ba, zai zo da ita ranar tashin kiyama, komai yawanta, komai nau'ikanta. Zai zo yana ɗauke da ita a kan wuyansa. Idan raƙumi ne zai zo da shi, idan sa ne zai zo da shi, idan mota ce ko jirgin sama zai zo da shi, ko ma menene zai zo da shi ranar tashin kiyama. Zai zo da wannan abin da ya ɓoye, ya ɓoye, ya ɗauka ya ɓoye, don yana ganin ba yadda za a da shi, don yana ganin cewa shi yana da wayo, yana da dabara, yana da ƙarfi. A ranar tashin kiyama fa ma lahu min quwwatin wala nasir. Ranar tashin kiyama bai da wani ƙarfi, bai da wani mataimaki. Idan nan yana da 'yan tawaga, yana da waɗanda za su tsaya mai, yana da lauyoyi san san, a ran tashin kiyama ba san, shi ma san yana ta kansa ne. Kowa ta kai farautar kwana, kowa ya ci da zafi bakinsa, kuma kowa ya kama kifi goransa. Mun taɓa yin wannan hutuban a nan, wani ya ce wallahi ba zai kara zuwa masallacin nan ba. Dama ana irin hutuba a wannan masallaci, irin wannan hutuba, wallahi. Allah ya samu gani. Ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga hadisin Abi Huraira, ya ce wata rana manzon Allah ya miƙe cikinmu, ya tashi zai mana wa'azi, zai mana khutba, zai faɗakar da mu. Ya ambaci gululi, ya girmama al'amarinsa, sannan ya ce wallahi kada an haɗu da ɗayan ku ranar tashin ƙiyama ya zo yana ɗauke da raƙumi a kan wuyansa, ya ce manzon Allah ka taimake nan, ce wallahi ba zan iya taimakonka da komai ba. Ko ya zo da sa a kansa, ko ya zo da mota, ko ya zo da dala, ko ya zo da pound sterling, ko ya zo da duk abin da ka zo da shi. Ku duba ba mutanen da manzon Allah yake so kamar sahaban shi, amma yake gaya musu cewa ranan nan wallahi duk wanda ya haɗu da shi ya ce ya taimake shi, zai ce wallahi ba abin da zai iya yi mashi yau, domin ya riga ya isan mashi da saƙo. Ce la amliku laka shay'an, ba zan iya mallaka maka komai ba, zan iya tsare maka komai ba. Da haka hujja ta tabbata da bayanin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Mu sani cewa duk wanda ya ɗauki wani haƙin da ba nasa ba, ko da ɗan kaɗan ne, wallahi sai ya zo da shi ranar tashin kiyama, don a kunyata shi, a wulaƙanta shi a gaban mutanen farko da na ƙarshe. Ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga hadisin Abdullahi bin Amr dan As, ya ce ya kasance akwai wani stokifa na manzon Allah wani shi yake kula da kayan manzon Allah. Wannan mutum ana kiransa Kirkira. Sai Kirkira rai yayi halinsa, sai manzon Allah ya ce dan wuta ne, ce yana cikin wuta. To kasan sahabai suna so su ji menene ya sa shi a wuta domin su su kiyaye kansu.
Domin al'aqil ya tabiru bi ghairihi, ba haka ba ne? Mai hankali ko da yaushe yana ɗaukar izina ne da waninsa. Sai suka je suna dubawa, sai suka tarar ai ga wata alkyabba ya ɓoye ta. Yanda Allah ka binciki kanka, ni ma binciki kanka, alkyabba nawa ce wanda ba haƙƙinka ba ka ɗauka ka ɓoye? Kirkira ne ba sto kifa ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa lalle gululi kuma nau'i ne daban-daban, wajibi ne mai ƙoƙari mu sani kuma mu kiyaye su. Don haka daga cikin wato abin da ake kira gululi, ɗaukar ɓoye wani abu a cikin ko ganima ko kuma abin da ake kiransa alfai'u. Mun san alfai'u shine a je a sami kafirai a kai musu hari su gudu su bar kayansu. Idan ka ɗauki wani abun ka ɓoye a nan, za ka zo da shi ranar tashin kiyama. Haka nan ganima, an je an ciyo ganima, kafin a raba ganima sai ka zo ka ɗauki wani abun ka ɓoye, to wallahi za ka zo da shi ranar tashin kiyama. Ku duba wannan, ya zo a cikin Sahih Muslim daga Abdulaziz Azim Abdullahi dan Abbas, yace ranar da yaƙin Khaibar ya kasance, waɗansu daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallama sun zo, sai suka ce wane yayi shahada, sai su wuce wane, su ce wane yayi shahada, wane ma yayi shahada, har suka kai kan wani mutum suka ce wane ma yayi shahada. Sai manzo Allah ya ce a a, wallahi ni na gan shi a cikin wuta, saboda wani mayafi ko wata alkyabba, shakkun minar rawi, da ya ɗauka ya ɓoye kafin a raba ganima. Mu sani cewa yana daga cikin wato abin da ake kira gululi a tura ka karɓar zakka, kana cikin sa'i, kai sa'i ne mai ansan zakka, sai ka ɗauki wani abun ka ɓoye a cikin wannan zakka, to za ka zo da shi ranar tashin alƙiyama. Domin ba a riga an kasa an baka ba. Inda ka yi haƙuri aka zo rabo, ai za a raba da kai, tunda kana cikin al'amili na alaiha, ko ba haka ba? To idan ka ɗauki wani abun ka ɓoye, komai ƙanƙantarsa, za ka zo da shi ranar tashin alƙiyama. Sannan gafa mai wuyar daga cikin gululi shine karɓar kyaututtuka da ma'aikata suke yi a ofis. Suwaye ma'aikata? Su ne waɗanda gwamnati ta ware musu kuɗin albashi, la'alla sati-sati take biyansu, la'alla wata-wata ne, wa'alla wannan kyauta da waɗanda suke kai kawo a ofis ɗinka suke baka, to wannan ka sani cewa in ka ci ka ci gululi, za ka zo da shi ranar tashin alkiyama. Abin da wuya ko? Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wani ma'aikaci ya tura shi ya je ya anso zakka. Da ya je gama anso zakkan, sai ya zo ya ce, manzon Allah, wannan naku ne, wannan kuma kyauta aka yi mun. Ran manzo sallallahu alaihi wasallama ya ɓaci, ya ce, me ya hana ka zauna a gidan babanka da mamanka ka gani shin za a yi maka kyautan ko ba za a yi maka ba? Manzon Allah ya tashi ya yi khutba, yake cewa me yake damun waɗansu mutane ne, sai mu tura su aiki sai su zo su ce mana wannan naku ne, wannan kuma kyauta aka yi mana. Me yasa ba za ka zauna gidan ubanka da uwarka ba ka gani ko za a yi maka wannan kyautar? Bari ka yi murabis ka gani, ka gani za a sake kawo maka kyauta gidanka? Ha? Za a sake kawo maka? Ashe ba kai ake ba, wa ake ba? Wannan kujeran da kake kai ita ake ba. Allah ya sa mu gyara. Daga cikin gululi shine wato dan bincinar wani abu daga cikin dukiya ta baitul mali ta gaba ɗaya. Ya tabbata ga hadisin Adiyu bin Amira Talkindi yake cewa sami'tu Rasulullah, na ji manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man ista'malnahu, duk wanda muka dora mashi wani aiki daga cikin ku sai ya ɓoye ko da allura ce ko sama da allura, manzon Allah ya ce wallahi sai ya zo da ita ranar tashin kiyama. Ai ya ishe ku wa'azi da Allah yake cewa fa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. Sannan mu sani bayan Allah, nau'o'i na gululi suna nan barkatai. Da haka mai hankali shine kullum wanda yake bincikar menene yake yi ba daidai ba, ya yi ƙoƙari ya gyara.
Domin mara hankali shi baya so ma ya ji an faɗi laifin da yake aikata. Shi sa Allah yake cewa fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku yi wa'azi, ku tunatas, ku faɗakar, ku nusantar, domin wa'azi ba kowa yake amfana ba sai suwa? Sai mummunai. Allah ya sanya mu daga cikin bayansa mummunai. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah ya nuna mana gaskiya duk da take, ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya duk yadda take, ba mu ikon guje mata. Mu sani cewa Allah ta'ala ya umarce mu da al'amari mai girma, ya umarce mu da yin salati da salami ga shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور وتجارة لن تبور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين. Akwai yan uwa da suke neman addu'o'i na alkhairi, muna roƙon Allah ya biya musu bukatunsu. Abin da suke nema na alkhairin duniya da lahira, Allah ka ba su, mu ma Allah ka ba mu. Abin da suke neman tsari na sharrin duniya da lahira, Allah ka tsare su, mu ma Allah ka tsare mu. Yan uwanmu da ba su da lafiya a gida ko suke asibiti ko suke yawo da ciwo, Allah ya ba su lafiya. Allah ya sa rashin lafiya ya zama kafara ga zunubansu. Wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu, ya sa sun huta. Mu ma idan ta mu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Allah ya gafarta ma iyayenmu, Allah ya gafarta ma iyayenmu, Allah ya gafarta ma iyayenmu, ya sa sun huta, ya sa sun huta, ya sanya su jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.